To shikenan. Jiya ina jin an mana amfila na 'yan fashin mulki. In aka ce 'yan fashin mulki, waɗanda ba da izinin Allah ba, ba da izinin manzon Allah ba suke jagoranci. An lura da siyasa ne ko da duk da wanda ya shiga gaban al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zama babba a cikin su ake masa biyayya, ko ba ƙarƙashin ƙalar lafa ƙalar Rasulullahi ba. To jiya an gaya mana yadda za su yi gobe kiyama da talakawan da suka ɗauki ƙasƙanci suka bi shugaban daga Allah yake ba, irin wanda mabiya Imam Hussein suke cewa hayhata min nazilla. To ai shine istid'afu qala alladhina istud'ifu, wanda suka ɗauka wa kansu ƙasƙanci, suka karɓa wa kansu ƙasƙanci. To shine kabu wanda ba Allah ne ya ce a bi shi ba. Alladhi lilladhina istakbaru, masu istikbari su kuma su ne waɗanda suka ɗauki gabaran aikin da ba nasu ba, sai karɓi iko da juya al'umma Annabi Muhammad, alhalin ba Annabi Muhammad ne ya ce ku kula mun da wayannan ba a bayana. To wayannan su ne ake taɗi. To jiya an gaya mana yadda za a yi da nan duniya da gobe kiyama. Kamar hannun mana misali ya ce kamar ƙarshen Buhari da talakawa ko kaga da fara ai sun bi shi cewa babban bawan Allah ne, waliyin Allah ne, mai gaskiya ne ko. To ita kuma gaskiya in dai ba daga Allah da Annabi take ba, kowa ya yi ta ba sunanta gaskiya ba, sunanta gasket. Yawwa, kuma an ta ɗau zafi ƙonewa take. To gwamnatin Buhari ta ci gasket, sai aka zo aka yi ta fama, aka yi ta zage-zage a tsakankanin talakawa da shi. To kaga a nan duniya, to kuma har yanzu ba hukuncin yana nan, gobe kiyama Buhari sai ya jawo mabiyansa. Har yanzu yan Buhariya na hakika wanda suke tare da shi, wanda ba su yi kwana sun yi istighfari sun dawo ta farkin Allah ba, har yanzu dai ana nan, gobe kiyama shine shugaban su. An lura da wanda ya tsaya koma a matsayinsa har wala yau, tun da dama ya ce zai saka wanda zai dora akan inda ya tsaya ko. To amma ina ga ya ga dora ba ta ba. To kuma lalle tabbas haka yake, gara kar ya dora, domin in ya dora to zai dora a lahira da wanda suka bi shi. An lura zai dora kansa bala'i. To na ga alama yana shirye-shiryen ba zai dora ba, tunda ba abin da suka fi so a gwamnatin Buhari a dora a kai illa irin faɗa da harka. An lura kaga ya tsame hannunsa ko. To insha Allahu al'umma za a samu raha, tunda an bai jagora gausin zamani ya samu raha. Yanzu sai da ya an sake shi. An lura a wannan week din da aka sake sai, amma da yana nan cikin yan sanda yana gilmi gilmi, a ina kowa ana kewaye da shi. Amma wannan satin insha Allah Allah ta'ala ya kwaci abinsa. An lura ita tsohuwar gwamnati ta dilmiyar da passport, aka dinga muna-muna ana ta inda inda, wannan ya ce yana wajen ka, wannan ya ce yana wajen ka, a'a yana wajen wani, aka yi ta haka ko. Ita kuma wannan ta zo ta sabo fil, kuma ma ofis aka je ba, a'a gida aka zo aka yi komai da komai da ake haka. Sai suka ce ko kaga ba na da ba ne aka da shi, saboda wancan tsohuwar gwamnatin da Allah ya limar da ita sai ta tafi da komai nata, duk masifarta da bala'in da ta iba yana can, ita ta kawo shi a lahira, ba wai an yafe mata ba ne shi ma. An lura wannan jinkirta ma da ta yi shi ma duk yana nan daga cikin mizaninta, sai dai kuma in sun tuba ta yi wa Allah ta'ala sai ya yafe musu. An lura to shine. To saboda haka wa'inda suka biyayya ga azzaluman mahukunta gobe kiyama an gaya mana yadda za su yi, kuma kan aje lahira ma tun nan ana tsine ne ya dai an yi a gwamnatin Buhari mun gani. To kuma sai gobe kiyama sai su zo talakawan su ce masu wai laula antum lakunna mu'minin, wala ba dan ku ba da mun yi imani da Annabi, da mun yi imani da Ali, har zuwa sahibul asar wa zaman. Da kuma yanzu har wala su kalli su Buhari ba dan ku ba da mun ba malam Zakzaki da yanzu mun huta, yanzu gashi kun jawo. Sai ga a ƙarya kuke, an mu da mun ba mu ce a ku bi mu ba. Sai su ruga akar makallahu su samu Ustaz da shehi, ba ku ko ce mana mu bi su ba, mu sabunta ƙuri'a jihadi ne. To yanzu wani irin jihadin ne kuka samu muka yi? Yanzu gashi an ce jihadi ba sunansa jihadi ba, abin da muka yi juhudi ne, jayayya da Allah ne, ba jihadi ba ne na ha babba, jihadi ne na ha ƙarami aka yi. Jihadi na ha babba shine kwami daga kama daga zuciyarka zuwa abin da ya shafi duk wani abu da ya saba Allah madaukakin sarki. Amma jihadi na ha ƙarami shi kuma yana nufin jayayya da abin da ya fi ƙarfinka. To jihadi ne domin ku zaɓa wa Allah zaɓen shugaba ne saɓanin wanda Allah ya ce a bi. Na Allah ne suka ƙare. Yanzu 'yan Najeriya suna da hujja ga Allah su ce ba jagora zuwa ga Allah? Ba su da ita. To me kai su sabunta ƙuri'a? Eh, su zo sallama jagora. In za su yi ƙuri'a ta halas, shi ne zai ce to muna so wanda zai mana gwamna a gari kaza.
'Yan ganin sun zaɓo mana wa suke so ya musu gwamna. Eh, akwai wannan zaɓen tabbas in daular islamiyya ma ta kafu, amma da umarnin wa? Da umarnin jagora za a yi. Ba gashi nan kamar irin ba da ana yi a yi zaɓe hawa su rinkakku, ba zan ce musu jahilai ba tunda sun ce suna da karatu ko da suke cewa ai jamhuriyar musulunci ma ana zaɓe, sai a kawo hoton sai kamar ko Imam Khomeini yana zaɓe. Amma kafin wannan ya zo ya zaɓa me yayi? Sai da aka yi gwagwarmaya ko? To mu ma a zo mu yi mana, a zo lokacin da za mu ga sai da wajen da zaɓe. Wai Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ai kaga laha da ko? To amma haka kawai ba ku yi sassabe kun yi share gona kun ƙone ba kun ka taki shi kuce kuma yanzu girbi yanka ma suka zo yi. To wannan duk wanda ya ga irin yana irin wannan abin ya ci kai. To saboda haka idan za a yi wannan ana yi ne ƙarƙashin jagora zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, wanda kuma Allah ta'ala ya ba mu 'yan Najeriya kamata ya miyo kwana mu dawo. To sai zamo jiya an ba mu labari abin da za su yi a lahira. To bari mu tsallaka mu tafi abin da ya shafi can gaba gaba, kan mu tsaya mana nan baya baya tunda abin da ya shafi karatunmu da yawa. To dai an ce za su yi musu su tsineneniya a junansu, sai Allah ta'ala yake ce mana abin nan, sai ya zamo bayan sun gama tsineneniya sai Allah ya turo a kama su a sa musu ƙuƙumi a bakunansu, aglal a yi cikin wutar su. Allah ce shin akwai abin da ya kamata mu saka wa wa'annan masu jayayya da annabawa da ubangijin annabawa da wakilan annabawa in ba mummunan sakamako ba? Amsa ne Allah ya yi tambaya. Akwai abin da ya kamata ya musu in ba azaba ba? A nan gun kaga kowa zai ce bala haka ne ya rab. Al'azaba hiya allati istahaqqat bihim. Wa ma arsalna fi qaryatin min nadirin illa qala mutrafuha inna bima ursiltum bihi kafiruna. Allah ta'ala ce ba mu taɓa aiko a cikin wata alƙarya, ba mu taɓa tura musu nadiri ba. Shine mai tafsiri ya ce min nabiyyin aw man qama maqamahu, ba annabi ko wanda ya tsaye a matsayin ba annabi kamar mujaddidi kenan ko a'imma. Illa qala mutrafuha, face mutrafuha masu ni'iman cikinta, ni'ima ta mulki ko ilimi ko kuɗi, guda uku ne, murhu ne dama. Ko da masu kuɗinsu da masu ikonsu da masu tinƙaho da cewa su ne masana a wannan lokaci, sai sun ce inna bima ursiltum bihi kafiruna, ba mu yarda da abin da aka aiko ku da su ba, mun kangare ba, mun yi tawaye ga abin da kuke kawai. Haka abin da suke taɗi kenan. Sai Allah ta'ala ya ce wa qalu kuma wa ma arsalna min qaryatin min nadhirin illa qala wa qalu qala mutarafuha, sun faɗa ba mu yarda ba, wa qalu face sai kuma sun ce har wala yau nahnu akatharu amwalan, mun fi ku dukiya, wa aulada, mun fi ku ƴaƴa, wa ma nahnu bi mu'azzabin, mu ba wa'anda Allah zai wa azaba ba ne, in ma zai azabar ku je can ku nemi wanda za a yi wa azaba, mu Allah ba zai azabtar da mu ba, in ji su. Mi a hujjar su? Wai nahnu akthar amwalan minkum, mun fi ku tarin dukiya, fa nahnu akramu inda Allah, ai mun fi ku matsayi a wajen Allah. Sun ɗauka a ga mutum da kuɗi kullum bai rasa na karyawa, to nan Allah yana son sa, masoyin Allah yana ƙaunar sa ne, shi yasa ya bashi kuɗi. Wa ma nahnu bi mu'azzabina, saboda haka kuma mu gobe kiyama ma ba za a yi mana azaba ba, kamar yadda nan ba za a yi mana azaba ba da talauci da rishi. Li'anna lana jahan, domin muna da babban matsayi, ba muna cewa ya wajihan inda Allah. To su ayi ahlul jah inda Allah? Muhammad wa ali Muhammad su ne masu jahi. To kaji wasu masu jahi sun ce wai lana jahan inda Allah, wai suna da matsayi su ma wajen Allah madaukakin sarki, saboda haka ba abin da zai musu. Qul, sai Allah ya ce da manzo Allah ya ce ne musu, inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u, ai Ubangijinmu yana sakar da arziki, yana bonanzar arziki liman yasha'u, ga wanda ya ga dama, waya kadiru, ya kuma kukunce arziki ga wanda ya ga dama, yuwasi'uhu wa yusi'uhu wa yudiquhu, ko yuwasi'uhu wa yudayyiquhu, duk da yana iya yalwata arziki ga wanda ya ga dama ko ya kuntace shi ga wanda ya ga dama, hasabul masalihi, gwargwadon maslaha da Allah ya gani. In a baka kuɗi ne, kuɗin ba zai halakar da kai ba, sai a baka. Idan a baka kamar ni ne, an lura, sai a baka. Idan shi ne ya fi, an lura. Yanzu inda a ce alal aƙalla yanzu na mallaki kamar jirage kamar 1000 da wasu harkoki, ƙila yanzu ba a nan muke karatu ba, yanzu ƙila muna Dubai ko muna dibi-dibitu tsakanin Dubai da Najeriya da sauran ƙasashe. To shi kuma Allah wannan abin yake so mu yi haka. Daga cikin mu wani mu ma nan inda kicima ne shi da yanzu bai nan, an lura, To shi kuma Allah yana so kai ma ka zo a zauna da kai anan, sai ya dinga baka kullum wanda zaka je gida a cinye. Gobe kana tunanin saboda wannan ne fa alheri a wajenka. A gani? Wani kuma in ba a bashi ba to za a yi bala'i. Shi ba ma daman karatun zai ba. A ya dinga operation neman kuɗi ko ta kowane hali. An lura duk inda zai kutsa ya samu sai ya kutsa ko me zai yi kwa. Kaga to shi kuma zai jajibo wakila family ɗinsu ko shi kansa ya jajibo abin da ba zai shawo musu lalura ba, sai a saka masa dukiyar. To shi kenan sai ya kuma har yana iya badawa, maimakon ya kwata sai dai gaji yana badawa, ya buɗe wuraren girke-girke na abinci ana zuwa a cici, wanda inda ba shi da shi cap za a sha bala'i. Dada da sauran wasu maslahohi kuma har wala yau da Allah ta'ala shine ya bar wa kansa sani na abin nan din a sa wa mutane yalwar dukiya kaca-kaca da kuma a kukumcewa mutum a auna a yi masa dose nasa, ba za a ba shi overdose ba, shine iqtidari. Yake cewa wannan kuma dan maslaha ne lali karama, ba dan wai mutum yana da karama ba ne wajen Allah ya bashi dukiya, wahawa ne, ba dan kuma mutum bai da kima ba ne wajen Allah ya zamo ya bar shi a matsayin talaka. A'a, me bambancin a wajen Allah matsayi? Yace walakin na aktaran nasu la alam. Amma ya ce Allah mafi yawan mutane ba san wannan maslahar ba. Kawai mutum ya ga bai da bai fita kullum ya kirgo ya kawo sai ya ga ya ne. Wani kuma in ya miƙe ma kila in aure zai ce sai ya ga yar alhaji, in budurwa ce ta ce sai ta ga ɗan alhaji, ita ba ruwanta. Kila ma wata ko a gidansu ta ga wani iri na ta ce tana son sa, sai a ce ga masu kuɗi suna zuwa, ta ce ni shi nake so, shikenan sai ki je mu ga abin da zaki ci. Abin da Allah ya tsaga mata, an ce bakin da Allah ya tsaga ai bai hana shi abinci ko. Kuma nan muka karanta Imam Baqir salamullahi alaihi yake cewa duk mutumin da ya roƙi Allah arziki ya ga bai samu ba, to jama'a su fito su kori azzalimai. Arzikin ya zo, in dai an roƙa Allah zai kawo, sai in wani ya tare. In kaga wani yana kwana da yunwa to azzalimai ne suke mulki, saboda haka a fito a kore su, arziki ya da hannun al'umma. To kaga ashe ba laifin Allah ba ne ba abin da ya shafi irin wa'annan. To sai ke cewa mafi yawan mutane ba su sani ba cewa anna kathratul mali wal aulad, yawan dukiya da ƴaƴaye ɗin nan, innama hiya lil karama, wai karama ce inda Allah a wajen Allah. A'a, ba haka ba ne ba. Wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa, ba dukiyanku ba ko ƴaƴanku ba ba su kasance abin da zai yi ko ƙara muku zulfa, kusanci ba zuwa ga Allah. Zulfa'a sunan sai da zara ce ko makusanciya, zulfa. To billati tuqarribukum indana zulfa, ba dukiya ne ko ƴaƴa za su ƙara muku matsayi a wajen mu ba. Ba akwai kalmar uzlifatin nafs ba, kusantar da rai zuwa ga Allah madaukakin sarki. Yawwa, to ita ce ayi aka abin ganin ɗinta. To shi aka cewa ai taqarruban kusanci illa Allah ta'ala ce a ba ita bace, sai dai me yake kusantar da ku, zai kusantar da ku zuwa Allah. Yace lakin yaqrubu ilaina ko yuqarribu ilaina, yana kusantar da bawa zuwa gare mu. Me ya ce? Man amana, wanda ya yi imani, wa amila salihan, kuma ya aikata aikin ƙwarai, to fa ulaika lahum jazaa'u dhi'f, wa'annan za mu ba su linki biyu na sakamako, da na me da na me, jazaa'an lil imani, ɓangare ɗaya sun yi imani da abin da Allah ya umarce su, sun yi imani, wa jazaa'an lil amali, kuma da suka yi imanin ba su zauna ba sai suka tashi suka yi aiki, sai a haɗa musu lada guda biyu. Yanzu akwai da daman gaske ai wanda suka yarda lalle malam Zakzaky akan tafarkin Allah yake, sun zo an yi da su, yawwa, kaga ba su gama ba. Yanzu idan mutum ya tashi yawo nefa gidansa, kala nawa ne waya? Yawwa, negative da positive. To in ya jawo negative ita kadai zai ga haske? Yawwa. To in kai imani da mai da'awa lalle akan hanyar Allah yake, lalle duk wanda ya ja da shi ba zai nasara ba, lalle kaza kaza. To yanzu kai fa ya rage kuma kai ma ka zo ka bi shi kai aiki, in ko ba haka ba waya ɗaya ka ja kuma har lahira wayan nan ɗaya ce za ta yi amfani? To kaga shine, amma imani a yi aiki, to shine abin da ake taɗi a nan wajejen. To shine zai ƙara mutum kusanci ga Allah maɗaukakin sarki. In kai imani tabbas ka kusanci Allah, ai ka kusanci ne ba inda ka jawo negative ko? Yawwa, to da kai aiki to positive kenan. To saboda haka wa amila salihan fa ulaika lahum jazaa'u dhayf, ya ce wayannan suna da ninki biyu na lada, negative da positive ko, lil imani wal jazaa'an lil amali as-salih na ƙwarai, bima amilu, saboda sun aikata, ai bi sababin amalihim, saboda dalilin aikin da suke, wahum fil gurufati, kuma gobe kiyama suna cikin benayya, benaye.
Ghurfat, gurfa ƙwaya ɗaya, amma mafi yawa gurfa baitun. To baitun ala baitin shi ake kira da gurfa. Ɗakin da aka yi akan ɗaki to ana kiransa gurfa. Wannan abin da Hausa ya sunanta ta sama bayan lema, ai Hausa suna gaya mata wani suna bayan lema, ko in faɗa an bani gari gurumfa ko da Hausa ana ce da gurumfa ko bayan lema, ka san lema suke ja ko, to gurumfa ana sai mata gurumfa ko. To saboda haka gurfa a ɗakin da yake kan ɗaki shi ake kira to gurfatin benaye ne gashi nan iya gani. Wata rana su shaktu suke ba mu falalan masu karatun Qur'ani ko suke cewa an je lahira za a ce kai ta tilawa, yayin da ka tsaya da hadda ka tsawon gidanka kenan. An ce wani in ya fara sharara tilawa, wani yana kallon gidan wani har sai hularsa ta faɗo. Haka malam Ture ce saboda tsawon gidan bai da iyaka, saboda tilawarsa ta ƙi ƙariya. Jama'a ya kamata mu dage ko adadin tilawa ka adadin tsawon gidanka. To yake cewa irin wayannan da suka yi aiki suka yi imani suka yi aikin ƙwarai suna cikin ya dogayen gine-gine, aminuna kuma amintattu minal makarihi daga abin ki. Yanzu muka yi magana jawo negative da positive, in ya jawo shi kenan aikinsa jawo ce kawai, ko za a rinka zuwa ana karɓa wani abu a hannunsa? Kaga za a rinka, zai rinka biya ko in ya jawo reka zai rinka biya, in ya jawo abin da ya shafi. To yanzu dai ba wayar salula ko, amma dai in ka sai in ka je gidanka na aljanna da wayoyinka na sadarwa da komai na sadarwa, baka buƙatar recharge card da zaka rinka sawa, baka buƙatar caji na waya ka soka a jikin bango kai caji, sai dai in kana sha'awa, in kana so to wannan kuma Allah zai maka, a baka gidan, a baka gurin sa cajin, saboda kai mutum ne mai sha'awar ka dan jona caji, to sai ai maka abin jona. Fiha ma tashtahi al-anfusu wa talazzul a'yun, duk abin da rai take so ido ya gani ya ji daɗi. In so ya ga gidanka na an yi masa jone-jone da gurin sa soket da waye da gurin ɗumama ruwa, duk zaka samu aljanna. Kai ɗin kana so ka ɗumama ko, amma in kuma kun fa kun da kake so, ruwa zan yi ba a famfo mai ƙarara shi haka zai zo, mai tubus tubus shi ba kankara ba, ba ruwa ba, haka zai zo, mai ɗumi haka zuciyarka kawai. Amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. To wannan kun fayakun fa ta Allah zai ana maka a ranka, abinda ka kaddara a rai shi za ka gani, ko baka lura ba. To kaga aljanna ba ƙaramin gurin rikiti ba ba ne ba ko, haka ba shi yake cewa ko rikiti ba, daɗin da zaka rasa inda zaka sa kanka ko, haka ake ce masa rikiti ba. To saboda haka aljanna tan gidan rikiti ba yake. To saboda haka aka ce mana aminuna, amintattu ne, ba awo, ba sharan gida, ba cikan masai, ba amintacce. Duk wani matsala da ka sani na asasul bait baka da matsalarsa. Wannan gida ya amsa sunan shine gida, ka gani ko, shine gida, ka gani ko. To saboda haka Allah madaukakin sarki kai mana afuwa, ka azurta mu ba dan mun cancanta ba. Sai yanzu Allah ya gama mana bushara, to zai yi wani kuma zai ja kunne inda mai irin wannan halin a cikin mu sai mu mana mu dage mu canza. Idan kuma wasu ne mafi yawa an fa samu, to a cikin talaka ma ana samun ɗan rigima yayi. Me wannan aikin? Yace wallazina yas'auna fi ayatina mu'ajizina, waɗanda suke kai komo akan abin da ya shafi hujjojinmu sai sun gajiyar da cewa ba haka ba ne ba. Da yanzu misali Allah akalla ai manzon Allah ya yi wasiki ko, masu kai komo kan cewa sun yi wa mutane kyakkyawan bayanin cewa ba wani wasiki, wani ne halifan annabi na farko. Alladhina yas'auna fi ayatina kenan mu'ajizina, da kuma sauran duk wasu abubuwa da Allah yake gudanarwa. Bari mu rugo da gudu fi ayatina mu'ajizina, suna aya ko kaman Qur'ani, bari mu ɗauko ayatul lahi Zakzaki hafizahullah, ya cika ayatul lahi haqiqi, duk abubuwan da aka yi masa. Wallazina yas'auna fi ayatina mu'ajizina, wanda suke kai komo akan ayar mu suna so ya san gajiyar da mu. Me za musu? Suna so gwada Allah. Yanzu misali an yi masa yin rauni na farko an kashe shi, Allah ya tada abinsa da raunuka manya-manya wanda mai wannan raunin bai rayuwa. Allah ya tada shi, sun san Allah ne ya tada shi, kisan da aka yi masa inda ba dan Allah ba zai tashi ba. To ya tashi. To duk da ya tashi yana buƙatar ya je asibiti. Najeriya akwai asibiti? A'a. To ai dai duk da kara shi ai mun masa rauni. To bari mu gani. Bai je ya sha magani ba, duk ilahiyanci kanka sai mu gani da za ka yi da shi. Ya sa'u fi ayatina kenan. Duk wani jinkiri da wani bata lokaci da batar da passport da aka yi da waye, duk an yi ne wai a gajiyar da Allah. Ka dai da sai ka raya shi, to gashi nan mun raunata shi, raya shi mu gani.
Ya raya shi ko bai raya ba? To su kuma wancan aikin da suka yi baya nan ko yana nan? Yana nan, Allah ya taskace. Fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Amma kamar inda muke faɗa, in suka tuba fa Allah zai yabe musu jama'a. Kuma kan mu yi musu bakin ciki. An lura, idan suka tuba yau Buhari ya yi istighfari, ya yi kuka, aka kai shi Mando, ya ta birgima, ya budu budu, ya kusa Zaria, sai an ɗauko shi ana ai ya ce shaidan ya bauta, jama'a ku zo ku doke ni, ina almajiran malam Zakzaky, ku zo ku yi ta tattaka ni. Wanda suka yi istighfari irin wannan daga na baya haka suke yi, sai ka tausaya musu saboda abin ya ba su tsoro. To na ji wai abin da ya a Najeriya yanzu an ce wai yana dan nadama. To ba nan nadama Buhari ya kamata yi ba, ya kamata ya nadama akan yakar Allah da ya yi, ya zo ya harbi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kila wani ya ce Zakzakin ne Muhammadu Rasulullah kama maqamuhu ko al ulama warasatul anbiya. Kuma me yasa ba kawo hari ba sai ɗaya ga watan Muhammadu Rasulullah? Wa ake yaƙa kenan? Kaga annabi ake yaƙa. To ya zo ya yaƙe shi, ya zubar da jini wanda shi ya jawo masa talbate ta ya lalace. Allah ya tsine masa albarka, ya tsine ya gwamnatinsa, ya tsine ya masoyansa, ya soya su, ya sauka ya bar su ko. To daɗa har yanzu kuma yana da dama tunda yana lumfashi a wannan duniya, kuma Allah ba a shiga tsakanin Allah ta'ala da bawansa sai in shi ne ya ga dama. Har yanzu yana da dama ya tuba, kuma in ya tuba Allah zai karɓi tubansa, shi ya san kuma me zai da shi. An lura, a lokaci bai tsere min ba, da sauran duk wanda suka taimaka masa, malamai ne, sarakuna ne, sojoji ne, yan sanda ne, duk ko mun kankanta kakinka har zuwa kan abin da ya shafi shi Buratai la'anatullahi alaihi. Ko in suka tuba shikenan sai mu nemi wannan tsinuwar daɗa. Amma in bai tuba to duk da muka faɗa, ko ma ban tsine ba zuciya ta sai ta tsine masa, kuma in ba ku tsine ba sai zuciya ta ce Allah ya tsine masa, ko ba ku tsine to shine. To saboda haka duk da sun tuba kuma Allah madaukakin sarki zai yafe musu, kuma lokaci bai kure ba tunda ba a riga an shiga cikin kabari ba. To wa'annan ulaika fil azabi muhdaruna, su kuma za a bujiro da su a cikin azaba. To bujirowar a nan ay yuhdaruna li ajali an yu'azzabu, za a zo da su dan azaba su cikin azaba. Ɗaya kenan. Na biyu, a tsayawan kiyama da za a zo da kowa da kowa, to su already suna cikin azaba za a zo da su. An lura, ko kuma duk lokaci za a nuna wa 'yan aljanna su ta sikirin na aljanna suna ganin su ga suna ana azabtar da su, muhdaruna kenan. Ko an kawo su za a zuba a wuta, ko kuma za a rinka nuna wa 'yan wuta su ga suna a cikin azaba. To kaga ai ya kamata mutum ya tuba ko? Qul ya ce ce ne musu inna Allaha ay inna rabbi yabsutur rizqa. Bayan wancan na baya, Allah ne yake yalwata arziki ga wanda ya ga dama, ya kuma taƙaice shi ga wanda ya ga dama, ba zai bashi overdose, bai bashi daidai da shi saboda hikima. To wannan kuma da bambanci da ta baya. Ka kuma ce musu Ubangiji na shine ya basutur rizqa, yake sakar da arziki, ya shimfiɗa arziki liman ya sha ga wanda ya ga dama, min ibadihi, cikin bayinsa, fi waqatin, lokaci guda, wa ya qadiru lahu, kuma wannan lokacin har wala yau ya karɓe. Wannan ba irin na baya ba ne. Na baya kaga an ce ne an masa dukiya, wannan an masa talauci. Wannan kuma Allah ne ya ga dama sai ya bai mutum ya saka masa dukiya yana fataka, ana nan wa ya qadiru lahu, kuma zai dawo sai ya karɓe ta. Wannan ma duk aikin Allah ne, kaka ce jefe jefe ne ko makiya ne ko magauta ne. A ba wani magauta, an lura yawa, in dai kana sauke haƙƙin maƙauta to insha Allah kai ma ba za ka zargi magauta ba ko. To saboda haka in dai mutum mai kuɗi yana bonanza, to daga waƙiya ta zo ta rashi, to ya san wannan abin daga Allah ne, sai ya dogara. Daman shi ne ya bashi, kuma yanzu ya karɓa dan aya ce, jaraba ne. Kowane dandamali kuma abin da ya shafi in aka yi amfani da damar to akwai sakamako. Wayu da yi lahu kuma fi waqatin, ya kuntace arzikin take a wani lokacin akan na daban. Haka nan kuma akwai wanda za a samu shi kuma yana cikin yanayi iri na ana na wata rana sai ka ga abin da baya yi yana yi na me na bonanza da abubuwa daban-daban. To shi ma da Allah ne yake yi har wala yau. An lura, to shi ke cewa abin nan wa ma anfaqatum min shay'in, to ga inda gidan yake saka. Duk abin da kuka ciyar min shay'in na daga wani abu, shay'in yuwasi'uhu aw yuqaddiruhu. An lura, infaƙin talaka nan da na mai kuɗi yake nufi. In kana mai kuɗi abin da kai infaki, kana talaka abin da kai infaki, fa huwa yukhlifuhu, Allah ne yake mai gurbin wannan abin da ka ba da. Mun taɓa karanta a nan ko Imamu Ja'far Sadiq yake cewa wata ran ya tara yan shi'a sai yake ce musu, Ya ku masoyanmu, yana muku nasiha, duk wanda ya gaisa da Allah da safe, ya musafaha da Allah, kai komai da hannun sai ya shafa a fuskarsa. Suka ce, ya Imam, ya za mu gaisa da Allah? Gaisawa fa da Allah, kai wannan ai faira ce. Anya Imam, ya za mu gaisa da Allah? Ta yaya ne? Sai ce, duk wanda ya ɗauki abu da safe, ya yi sadaka ko kyauta ya bai miskini, kafin ka bayar Allah ne yake karɓa, ya danka a hannun wanda za ka ba. To kai kuma daidai wannan lokacin ka samu damar musafaha da Allah Maɗaukakin sarki. In kai sadaka, ka kai komai da hannun sai ka shafa a fuskarka. An lura? Mi sadaka salati ga annabi da iyalan Allah, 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 Muhammad wa ali Muhammad. To ka azurta hannayenmu da abun miƙawa amma annabi da iyalan gidan tsarkaka. To kaga mun gaisa da Allah, kuma ba sadaka ma bibiciya iwa salatin annabi. To ya ce kar ka yadda ka gaisa da Allah baka shafa hannunka a fuska ba. To yanzu kaga mu mai shafa ko kada wani ya je ya ce faira miki, a Imamu Jafar Sadiq ne yake yin bayani. To saboda haka yake cewa shine yake kuntatawa ga wanda ya ga dama, ya yalwata ga wanda ya ga dama. Wata ran kuma mai kuncin ya koma yalwa, mai yalwa ya koma kunci. Amma ya ce wa ma an faqatun min shay'in, abin da kuka ciyar na daga wani abu na kuncin nan ko na yalwan nan, to huwa yukhlifuhu. To Allah ne ya wannan ne tuja maka ce mu gaisa da Allah ko. To fa huwa yukhlifuhu shine yake mai gurbin wannan, ai yu'ta ko yu'ti iwaduhu, yana ba mutum musayansa ajilan aw ajilan, nan duniya ko lahira. Shine ajilan da an baki, aw ajilan ko a lahira. Duk abin da ka ba da to ya shiga. Kada ka ba da dai dan ka je kasuwa yau ka kwastoma, sai kana cewa ku dan kaɗi ku yi haƙuri malam, sai ka je kasuwa ka ga babu, sai ka ce ashe ma wannan sadaka amma ba ta yi ba. A'a, ta yi. In dai ka ba da ya karɓa, illa iyaka yanzu zai zuba masana haka a baka a nan ne ko ma yawa, sai ka je gida. Yawwa, to sai a baka yan ajiye ma ne sai ka je gida. Nan aka gaya mana cewa wata rana gobe kiyama talaka in Allah ya kai shi a aljanna aka ce masa dan buɗe wani labule gashi nan. In ya buɗe ya ga wani katon burni, sai a ce naka ne, ka yi haƙuri, ba ban san da kai ba ne ko baka da kima a wajena, a'a ga abin da na gina ma na dan buɗe labulen na. Sai ya buɗe wata ƴan windo, sai ya ga wani hamshakin birni da fituru wuta komai tsaf. A ce to wannan muka ajiye ma wai a madadin can duniya, ka yi haƙuri. Ya ce Allah da ka sani ko ruwa ma sai ka rinka hana ni. Ya ce yau Allah ni na hana ne, ai da ma ko ruwan sha ma ka hana ni kawai, wahala ta kashe ni. An lura? Ya ce na gode ya Ubangiji. An lura? Dan ba a ce da Allah baba, ce da sai dan rinka ce ma baba kullum. An lura? To kaga ashe ba ƙaramin hikima ba ce wani a ajiye masa. In Allah ya maka ajiya to kai fa malam ka fi ƙarfin jiya. An lura? To mu dage mu ringa yin abin da Allah zai mana ajiya. In kai sadaka ta shiga, in kai addu'a duk ta shiga. In ya Allah ya ga maslaharka a lahira ne ya fi cancanta, sai ya dinga tara maka a can, in ka je kuma za ka gani. To kaga duk wanda ya imani da Allah, yadda kuma Allah ba mayaudari ba ne, to zai ɗora wannan mu'amala tsakanin shi da Allah a wannan ƙadari. In bai gani ba ya san Allah ya masa musaya ne, ba wai ba haka ba. Ko haka ya fiɗa, kana son ɗanka sai ya rasu, to Allah ya fi son ya ajiye maka shi ne a can, dan bai so ya zamo ka rasa shi. An lura? Sai ya ajiye mashi. Ka san wani al'ada sai yana so ya ga yaro in ya taso yana ɗan matashin na shekara 2 3, inda dai ya dawo daga kasuwa zai fara tarasa, da sassafe ya zo ya hau kanka ya ta tsalle. To wani yana son ɗansa in so samu ne a ce ba zai wuce haka ba. Saboda haka da kaga yaro ya girma, in matarsa daɗe ba ta haihu ba, sai ga duk mutum ya shiga tashin hankali. Wani ma da haka ne sai ya ƙaru aure, saboda shi bai so gidan ya zama ba ƙaramin yaro. Ana nan ana nan sai dai in ya fara jikoki kuma sai ya dinga yabo ƴaƴan jikoki yana ta kawo gida, saboda shi bai so ya rabu da ƙananan yara. To in mutum yana da irin wannan al'adar, sai Allah ya ta ɗauke ƴaƴansa suna ƙananu, saboda yana masa decoration ne a gidansa na aljanna. Amma a nan ƙila a ta baƙin ciki. Kaga na san akwai wata tsuntsa da ta haifi jaririya ta mai kyau, sai ya zama aka ɗauke ta, ta shiga damuwa. Wata rana da ne muke tattaunawa, na ce kai wani malamin ya mana wani wata karatu, kai sai abin ya gamsa da ce a kai. Sai gashi gashi al'ada Allah yanda yake, abin da ka fi so in ya gana ma sai ya ɗauke ma wannan abun, in kai ma tsakanin kai da shi akwai soyayya, to sai ta auna mai ka fi so sai ya dinga tara ma shi a can. In kina son ɗanki ɗan ƙarami kai ya wuce ki rinƙa sa masa famfas ko da yaushe ki ma wanka, sai yana daidai wannan gefen, ƙila ranki yana rai ina ma kai ya wuce haka, to sai a ɗauke shi a hakan, sai a je a ajiye miki shi a gidan gaske na aljanna, yana nan ba gara ba zago. Yau ana ɗauke ranki kawai sai ki ganki, ah wani wannan yake a ce ai Dama ajiye miki akai, sai Allah na gode ma, amma da kila ta sha kuka lokacin da ɗan ya rasu. To duk irin wannan hikima ne na Allah. Allah madaukakin sarki ba sharri tsakaninsa da bayansa. Ka gani ko? To shine aka ce mana wa ma anfaqtum min shay'in aw fil khairi fa huwa yukhlifuhu ay yu'ti iwaduhu ajilan aw ajilan wa huwa khairur raziqin. Kuma Allah shine mafificin duk wani mai azurta bawa. Yanzu ba mun ji da yake bi bai azurta mutane, shi yafi kowa. To Allah kai ne fiyayyen mai azurta, ka azurta mu arzikin da kaso ka ga ya fi zama alheri a gare mu. Dama haka ake roƙon Allah, in kaza alheri ne gare ni duniya da lahira ba ni. An lura? To in ya kasance abin zai iya zama maka sharrin duniya da lahira, sai ya hana kai aje sai a lahira. In kuma in ya baka ba matsala, sai ya baka kawai. Ka gani ko? Ya fi ka sanin kanka. Li'anna rizqahu kathirun, domin arzikin Allah yana da yawa. Wa biduni minnatu, kuma zai baka ne ba tare da minna ba, gori. An lura? In ya baka nan zaka yi munna. Wannan Hausa ce ko? Munna. Amma a Larabci kuma aka ce minna, ita kuma ta zama gori. Ka gani? Wa mannun bila mannin wa asabin bila atabu. Haka ake alfaza zai ce da annabi mai kyauta ba gori. Mannu kyauta, bila mannin ba tare da gori ba. Duk iri ɗaya ne za a rubuta komai da komai. Wa mannun bila mannin, mai kyauta baya gori. Ka gani ko? To ka gani, to saboda haka ya danganta da inda kalma ta zo. To ga dukkan alamu ina jin nan ne muka yada zango ko ayan ta ƙarshe, ita wannan batun bahuwa yukhlifu wa huwa khairur raziqina. To fiyayyen masu azurtawa, ka ga dai halin da muke ciki. Na farko muna roƙonka ka azurta jagoranmu da dawwammamiyar lafiya da tsarkakakkun mabiya da kuma abin da ya shafi nasara akan mabiya da maƙiya, da mu kanmu mabiyansa Allah ka bashi nasara a kanmu. In sai da ya nasara a kanmu mun dace, in sai da mai nasara a kanmu mun taɓe. To Allah kar ka taɓar da mu saboda yalwar arzikin nan naka, kai mana arziki na biyayya a gare shi duniyar mu da lahira. To insha Allah ina jin sai zuwa kuma satin sama da yake muna Juma'a ko muna yabon Rasul sallallahu alaihi wa sallama. To saboda haka za mu yi nan gona ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil faraj.